Ce bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Assalamu alaikum.
Shehu ya ce, ‘yan uwa, assalamu alaikum.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki.
Shehu ya ce muna godiya ga Allah madawakin sarki.
Da ya nuna muna wanga lokacin.
Da ya nuna muna wanga lokacin.
Da muke ciki.
Da muke ciki.
Kuma a cikin wagga rana.
Kuma cikin wagga ranar.
Mai albarka.
Mai albarka.
Ranar Juma'a.
Ranar Juma'a.
Kuma Allah ya gwada muna mun yi dukkan ibadodin da aka yi a cikin wagga ranar.
Kuma Allah ya gwada mana mun yi dukkan ibadun da aka yi cikin wagga ranar ta Juma'a.
Tun daga sallar Juma'a.
Daga sallar Juma'a.
Har zuwa ga zikirin Juma'a.
Har zuwa da zikirin Juma'a.
Da kuma wazifa.
Da kuma wazifa.
Duk gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
To alhamdulillahi.
Shehu ya ce to alhamdulillahi.
Ko yau ma muna tare da baƙi.
Ko yau ma muna tare da baƙi.
Muridan Shehu.
Muridan Shehu.
Waɗanda sun ka kawo mana ziyara.
Waɗanda suka kawo Shehu ziyara.
Daga garuruwa daban-daban.
Daga garuruwa daban-daban.
Duk dai gabaki ɗayansu.
Duk dai gabaki ɗayansu.
Mutanen Bauchi.
Da mutanen Bauchi.
Da na Kano.
Da na Kano.
Da Jigawa.
Da Jigawa.
Da kuma Katsina.
Da kuma Katsina.
Duk dai gabaki ɗayansu.
Duk dai gabaki ɗayansu.
To muna yi ma kowa daga kowa barka da zuwa.
Shehu ne ma kowa da kowa barka da zuwa.
A nan zawiyar Maulanmu.
A nan zawiyar Maulanmu.
Shehu Aliyu bin Muhammad.
Shehu Aliyu bin Muhammad Bunza qaddasallahu sirrahu.
Hakika babu wanda za mu yi.
Shehu ya ce hakika babu abin da za mu yi.
Sai dai mu gode ma Allah.
Sai dai mu gode ma Allah.
Akan haka.
Akan haka.
Saboda kamar yadda an ka riga an ka sani.
Shehu ya ce kamar yadda an ka riga an ka sani.
Ita wagga tahiya ta Shehu.
Ita wagga tafiya ta Shehu.
To tahiya ce ta Allah.
Tafiya ce ta Allah.
Kuma saboda Allah.
Kuma saboda Allah.
Kuma cikin Allah aka
Kuma a cikin Allah aka yin ta.
Kuma tahiya ce ta ɗariƙar Tijjaniya.
Kuma tafiya ce ta ɗariƙar Tijjaniya.
Da kuma faila ta Maulana Shehu Ibrahim.
Da kuma faila ta Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Kuma a cikin sirrin faila.
Kuma a cikin sirrin faila.
Na Maulanmu Shehu Aliyu.
Na Maulan Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Kuma babban abin farin ciki.
Shehu ya ce kuma a babban abin farin ciki.
Ga dukkanin wayanda a cikin wannan tahiya.
Ga dukkan cikin wanda annan cikin wannan tafiyar.
Shine kasancewa.
Shine kasancewa.
Irin fatahin da Allah ka bayyanawa.
Irin fatahin da Allah ke bayyanarwa.
Wanda aka samu.
Wanda aka samu.
A cikin wannan tahiya.
A cikin wannan tafiyar.
Kuma wannan fatahin.
Kuma wannan fatahin.
Shine na samun mutane.
Shine na samun mutane.
Masoyan Allah.
Masoya Allah.
Waɗanda ka shiga cikin wannan tahiya.
Waɗanda ka shiga cikin wannan tafiyar.
Domin su samu sirrin nan na Allah.
Domin su samu sirrin nan na Allah.
Wanda Allah ya ɓoye.
Wanda Allah ya ɓoye.
A cikin wannan halara.
A cikin wannan halarar.
Amma kuma ya bayyanar da shi.
Amma kuma ya bayyanar da shi.
Ga jama'a.
Ga jama'a.
Ma'abuta fatahi.
Ma'abuta fatahi.
A cikin harkar Allah.
A cikin harkar Allah.
To wannan ba ƙaramin abin
Shehu ya ce wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne.
Gare mu gabaki ɗaya.
Gare mu gabaki ɗaya.
Saboda kamar yadda an ka sani.
Saboda kamar yadda an riga an ka sani.
Ita tahiya ta Allah.
Ita tafiya ta Allah.
Ko da yaushe.
Ko da yaushe.
Allah yana ajiye asraran shi.
Allah shina aje asraran shi.
Ko kuma a ce yana ɓoye asraran shi.
Ko ko a ce yana ɓoye asraran shi.
Sai bai bayyanar da su.
Bai bayyanar da su.
Sai ga waɗanda ya zaɓa.
Sai ga waɗanda ya zaɓa.
Kuma wannan abu.
Kuma wannan abun.
Haka yake.
Haka yake.
Tun zamanin annabawa.
Tun zamanin annabawa.
Har zuwa ga waliyai.
Har zuwa ga waliyai.
Gabaki ɗayansu.
Gabaki ɗayansu.
To haka kuma.
To haka kuma.
A cikin wanga zamani da muke.
A cikin wanga zamanin da muke.
Allah ya kawo mu cikin wanga sirri.
Allah ya kawo mu cikin wanga sirrin.
Na sirrin faila.
Na sirrin faila.
Wanda yake.
Wanda yake.
Hakika cikin shi ne.
Hakika cikin shi ne.
Aka sanin hakikanin sirrin ɗariƙar Tijjaniya.
Ake sanin haƙiƙanin sirrin ɗariƙar Tijjaniya.
Da kuma faila.
Da kuma faila.
Sannan kuma a gano sirrin da wanga zamanin yake ɗauke da shi.
Sannan kuma a gano sirrin da wanga zamanin yake ɗauke da shi.
Da kuma halarorin shi gabaki
Da kuma halarorin shi baki ɗaya.
To saboda haka.
To saboda haka.
Wayannan jama'a da sun haka mana ziyara.
Wayannan jama'a da sun kama Shehu ziyara.
Duk da yake ga su wurare masu nisa daban-daban.
Duk da yake ga su wurare masu nisa daban-daban.
Amma gabaki.
Ɗayan mu mun zama abu ɗaya.
Amma gabaki ɗayan mu Mun zama abu ɗaya.
Saboda abubuwa da yawa
Saboda abubuwa da yawa sun haɗa mu, Sun mai da mu abu guda.
sun haɗa mu, sun mai da mu abu guda. Tun daga kasancewar mu musulmai,
Tun daga kasancewar mu musulmai, gabaki ɗayan mu,
gabaki ɗayan mu, kuma kasancewar mu cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
kuma kasancewar mu cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma kasancewar mu
da kuma kasancewar mu cikin 'yan ɗariƙa Shehu Tijjani
cikin 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu,
da kuma zaman mu cikin failar Maulana Shehu Ibrahim,
da kuma zaman mu cikin failar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu,
sannan kuma yanzu da kasancewar mu cikin sirrin faila,
sannan kuma da kasance mu yanzu kuma cikin sirrin faila, to haƙiƙa mun zama abu ɗaya Na duniya da lahira.
to hakika mun zama abu ɗaya duniya da lahira. Saboda ko da ma ita saduwa ta Allah, in mutane sun ka haɗu cikin Allah,
Saboda ko da ma ita saduwa ta Allah, idan mutane sun ka hito cikin Allah, sun ka haɗu cikin Allah, Shikenan sun zama abu ɗaya.
sun ka haɗu cikin Allah, shikenan sun zama abu ɗaya. Kuma ba za su rabu ba har lahira.
Kuma ba za su rabu ba har lahira.
Amma duk abin da ya haɗa mutane,
Amma duk abin da ya haɗa mutane, in dai ba Allah ne ba,
in dai ba Allah ne ba, to lallai haƙiƙa sai sun rabu.
To lallai haƙiƙa sai sun rabu.
Saboda ko ba su rabu nan duniya ba,
Saboda ko ba su rabu nan duniya ba, to lahira fa,
to lahira fa, kowa ba zai so ya ga ɗan uwan shi ba,
kowa ba zai so ya ga ɗan uwan shi ba, Saboda kowa yana cikin tashin hankali.
saboda kowa yana cikin tashin hankali. Kuma kowa na tsoron ya ga wanda ya sani,
Kuma kowa shi na tsoron shiga wanda ya sani,
kada ya kwaci wani abu na alhaki ne gare shi.
Kashi ce ya kwaci wani abu na alhaki ne gare shi.
Amma su mutanen Allah
Amma su mutanen Allah za su tashi cikin inuwa Allah,
za su tashi cikin inuwa Allah, can cikin inuwa ta al'arshi,
can cikin inuwa ta al'arshi,
lokacin da kowa yake cikin tashin hankali,
lokacin da kowa yake cikin tashin hankali, su ko Wannan lokacin na suke cikin kwanciyar hankali.
su ko wannan lokacin ne suke cikin kwanciyar hankali. Shi yasa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Shi yasa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
ya ce cikin mutanen da Allah zai yi ma inuwa ranar tashin kiyama,
ya ce cikin mutanen da Allah zai wa inuwa a ranar tashin kiyama,
ya ce akwai mutanen da ka soyayya saboda Allah,
ya ce akwai mutanen daga soyayya saboda Allah, Suna cikin waɗannan mutanen.
suna cikin waɗannan mutanen. Saboda haka, ko don haka, dole mu ƙara gode ma Allah,
Saboda haka, ko don haka, dole mu ƙara gode ma Allah,
saboda ga mu duk da kasance mu ba wuri ɗaya ba,
Saboda gashi duk da ba kasance mu wuri ɗaya ba, amma gashi nan Mun zama abu guda nan.
amma gashi nan mun zama abu guda nan. Ba a ma gane bambancin
Ba a ma gane bambancin mu, saboda zuciyar mu ta haɗu wuri guda A cikin aikin Allah.
saboda zuciyar mu ta haɗu wuri guda a cikin aikin Allah. To muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu a cikin shi, saboda haƙiƙa Allah ya zaɓe mu, Allah ya yi mana arziki babba.
Shi wacce na roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu a cikin shi, saboda haƙiƙa Allah ya zaɓe mu, Kuma Allah ya yi mana arziki babba.
Wannan arzikin shine sada mu da Maulana Shehu Aliyu,
To wannan arzikin shine sada mu da Maulanmu Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu,
wanda Allah ya ba sirrin wanga zamanin,
wanda Allah ya ba sirrin wanga zamanin,
wanda yake duk mai neman sirrin Allah
wanda duke duk mai neman sirrin Allah a cikin wanga zamanin ya samu sirrin nan na haƙiƙa, to lalle To wajibi ne ya sadu da shi.
cikin wanga zamanin ya samu sirrin nan na haƙiƙa, to lallai wajibi ne ya sadu da shi. To saboda haka, mun gode ma Allah.
To saboda haka, Shehu ce mun gode ma Allah.
Kuma yadda sun kun kawo mana ziyara nan,
Kuma yadda Shehu ce kun kawo mai ziyara nan, Shehu na roƙon Allah, Allah ya tsare ku, kuma ya karɓi ziyarar nan taku, kuma ya mai da ku gidajenku lafiya,
to muna roƙon Allah, Allah ya tsare ku, kuma ya karɓi ziyarar nan taku, kuma ya mai da ku kuma ya ba ku sirrin da kun ka zo nema,
kuma ya ba ku sirrin nan da kun ka zo nema, abin nan da kuka zato ana iya samun shi wurin Shehu, har kun ka kawo mashi ziyara, To Allah ya tabbatar muku da shi.
abun nan da kuka zato ana iya samun shi wurin Shehu, har kun ka kawo mishi ziyara, to Allah ya tabbatar muku da shi. Allah kuma ya sa ya ba ku shi.
Kuma Allah shi ba ku shiya.
Kuma babban abin farin ciki
Shehu ya ce kuma ba abin farin ciki a cikin waga ziyarar, kusan duk jama'a gabaki ɗayansu,
a cikin wagga ziyarar, kusan duk jama'a gabaki ɗayansu, kusan kashi fiye da kashi 90, babu wanda bai tarbiyya cikin su ba.
fiye da kashi 90, babu Wanda bai tarbiya ba cikinsu.
Ba magana ɗariƙar Tijjaniya kawai aka yi ba.
Ba maganar ɗariƙar Tijjaniya kawai ake ba.
Kuma dukkaninsu mayaƙa ne sosai a cikin tahiya ta halara, saboda dukkaninsu suna karanta azkarin nan na halara
Kuma dukkaninsu mayaƙa ne sosai a cikin tafiya ta halara, saboda dukkansu suna karanta azkaran nan na halara waɗanda Shehu ya bamu,
waɗanda Shehu ya bamu, wanda yake kuma hakika duk masu karanta su
wanda yake duk haƙiƙa kuma duk mai karanta su a cikin wanga lokacin,
cikin wanga lokacin, to shi a haƙiƙanin su ne a haƙiƙanin mayaƙa
to su ne a haƙiƙanin mayaƙa na wannan halarar Da muke ciki.
na wannan halarar da muke ciki. Saboda haka Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Saboda haka Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Kuma Allah ya saka muku da alheri.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma irin ƙoƙarin da kun kai
Kuma irin ƙoƙarin da kun kai na taso mun taso da kun kai,
da tasowar da kun kai tun daga inda kuke, da kuma Da kuma hidimar da kun kai.
Da kuma hidimar da kun ka yi.
To Allah ya sani gabaki ɗaya.
To duk kuwa Allah ya sani gabaki ɗaya.
Kuma Allah zai saka muku da alheri.
Kuma Allah zai saka muku da alkhairi.
Kuma hakika irin wagga ziyara
Kuma haƙiƙa irin wagga ziyarar ana yin ta ne a cikin Allah gabaki ɗaya.
ana yin ta ne cikin Allah gabaki ɗaya. Babu wani abu da zai fitowa ciki
Babu wani abu da zai gitowa a ciki wanda ba cikin Allah shi ciki ba.
wanda yake ba cikin Allah an kai shi Tun sadda kun ka kulla niyyar wannan ziyara
Tun sadda kun ka ƙulla niyyar wannan ziyarar har ku koma, To kuna cikin wannan sirrin.
har ku koma, to kuna cikin wannan sirrin. Insha Allah.
Insha Allah.
Kuma yadda shi ka cewa
Shehu ya ce kamar yadda Shehu ga cewa
shi mutum ala kulli halin yana tasarrufi ne a cikin halarori na Allah.
shi mutum ala kulli halin yana tasarrufi ne A cikin halarori na Allah.
Yanzu tun daga duk wanda, kamar yadda shi ka bayani,
Kamar yadda Shehu ga bayani,
duk wanda yake kwance,
duk wanda yake kwance,
to shi wannan yana cikin halara ta ɗaya.
To shi wannan yana cikin halara ta ɗaya.
To daga lokacin da ya tashi zaune,
Daga lokacin da ya tashi zanne, Ya shiga halara ta biyu.
ya shiga cikin halara ta biyu. To daga lokacin da ya tashi tsaye kuma,
Daga lokacin da ya tashi tsaye, Ya ke cikin halara ta uku.
ya kai cikin halara ta uku. To in yayi tahiya da ƙafafun shi, to yana cikin halara ta huɗu.
To in yayi tafiya da ƙafafun shi, To shina cikin halara ta huɗu.
Kuma duk sadda ya hau wani abin hawa,
Kuma duk sanda ya hau wani abin hawa, kowane iri ne, To ya shiga cikin halara ta biyar.
ko wani iri ne, to ya shiga cikin halara ta biyar. Kuma babu mutumin da ba cikin wa'anga halayen ba
Kuma babu mutumin da ba cikin waɗanga halayen ba Duk tsawon rayuwa ta yi.
duk tsawon rayuwar shi. Ashe gaba ɗaya kaga muna tasarrufi ne a cikin halarorin nan kowane hali.
Ashe gaba ɗaya kaga muna tasarrufi ne a cikin halarorin nan Na kowane hali.
Saboda haka, duk wanda ya gane haka, zai kasance kowane hali nashi yana nan cikin halara.
Saboda haka, duk wanda ya gane haka, zai kasance kowane hali nashi Yana nan cikin halara.
Fana'in shi yana nan kammale.
Fana'in shi na nan kammale.
Babu sadda zai hita cikin shi.
Babu sadda zai fita cikin shi.
Saboda haka, to da waɗanda sun ka sani, da waɗanda ma ba su sani ba, to muna roƙon Allah duk ya ba mu wannan falalat,
Saboda haka, da waɗanda sun ka sani, da ma waɗanda ma ba su ma sani ba, Shehu na roƙon Allah duk shi ba mu wannan falalat,
ya sa mu cikin wannan tsarin
kuma ya sa mu cikin wannan tsarin Gabaki ɗaya.
gabaki ɗaya. To mun gode ƙwarai da wannan ziyara taku, kuma Allah ya ba ku falalar da aka samu a ciki
Shehu ya ce ya gode ƙwarai da wannan ziyarar taku, kuma Allah shi ba ku falalar da ake samu a ciki ta zahiri Da kuma ta baɗini.
ta zahiri da kuma ta baɗini. Mun gode.
Shehu ya gode.
Sai mu cika da Fatiha da Salatul Fatihi gabaki ɗaya.
Sai a cika da Fatiha da Salatul Fatihi gaba ɗaya.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillah. Allah ya saka.